Kishi akan taɓa annabinka, to ya ma biki, eh, ya ma biki. Babu shakka gwamnatin jihar Kano muna yaba mata akan abin da fushinta da ta nuna akan taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da taɓa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta yi bikin ne ko kuma ta yi abin da ya dace. Ba za a ce tuntune ya kamata a yi wannan ba, saboda da yawa wasu abubuwan wato ana jira har abubuwa su tabbata, a kafa shaida, duniya ma ta sani, yadda idan an yi hukunci kowa zai ce eh, ya dace. Idan ya zama da 'yan mutane kaɗan ne suka yi shaidar, to sai hukuncin zamansa ya zama ya samu matsala. Amma cewan a tsakiyar birnin Kano, kuma da dai Allah ya iya jarraba shi, Allah ba jarraba sa ba inda ba ta yi. A Maka ma an samu irin wannan, a Madina ma sai mutum ya fito kuma yana irin wannan. Amma dai mu dai a iya fahimtar mu, a iya karatunmu, a iya sauraron malamai da muka yi tun da muke karatu, muke sauraron malamai da kafirai ma, kafirai tun daga kan Abuja, babu inda aka taɓa gaya manzala sallallahu alaihi wasallam magana da wannan mutum ya gaya manzala. Ko kafirai ko Abuja, babu wani littafi da aka rubuta cin mutunci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko wata lacca ko wata kasida a gabatar da ita, ko waye kuwa, ko Macron na Faransa, wallahi abin da ya bai kai ushirin ushirin abin da wannan ya, abin da ya bai kai ushirin. Ni dai iya sani na ban taba jin kafirin da ya gaya manzala sallallahu alaihi wasallam wannan maganganun haka kawai, kuma tsakiyar birnin Kano da ba mu san kowa ba in ba manzala, ba mu san darajar kowa ba in ba ta manzala sallallahu alaihi. Kowa yake son ya mulki Kano, to ya nuna Kanawa shi na annabi ne, su ko sai su ba shi kanshi. Tun da Kanawa suke tarihin Kano, tun lokacin da Shehu Magini zai zo Kano, Bin Amar zai zo Kano, Shehu Usmanu, Shehu Abdullahi ya zo Kano, turo dan uwan Shehu Abdullahi, har zuwan Shehu Islam, kowa da mazala yake zuwa. Da ya zo sai mutanen Kano su sun koyar da kai, su nuna ba kowa ba ne su. Da wannan za ka mallaki kana, ka ce kai ma na annabi ne, ka ce kai ma kana son annabi, to su kenan kayan su ma sai su ɗauka su baka, kuma su yadda ka shugabance su ma, saboda ka ce kana son manzo Allah. To a ce a nan kuma wani ya tsoro ya yi dirshen ya zauna, duk abin da ya zo mai kawai ya faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba zai ce haka wane ya ce bai faɗo su magabatansa, ko haka aka rubuta a littafi kaza, ko haka malam wane ya ce. Hadisan nan, Buharin nan ba yau aka fara rubuta shi ba, yau shekara 1200 da wani abu da rubuta Sahihul Bukhari, kuma malamai ne suke karanta shi a duniya, har ta zo nan Kano, nan ma malamai ne. Shehu Abdullahi Gwandu ya ce ban san sauka nawa ne wa Sahihul Bukhari a gaban Shehu Usman ba, amma duk ba su gano wannan maganganun ba, duk ba su fahimto wannan maganganun ba. Kai ka fahimto shi, kuma baki ba zai iya faɗin abin da mutumin da yake faɗa ba. In dai baki da sauran imanin shi, ba zai iya faɗin abin da yake faɗa ba. Cin mutuncin da yawan musulmi, inda ana magana to shi'a ce ko ba shi'a ba ce, a zagi sahabiwa ne, a kyala sahabiwa ne, ya faɗa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam ma, to ina kuma magana shi'a? Shi ba a san ma abin da yake koyarwa ba, ba a san ma me yake koyarwa. Domin dan shi'a ne kai za ka girma manzo Allah. Kafiri ma in aka rawaito cewa ya faɗa manzo Allah ta mummunan magana, sai dai a ce ya faɗi mummunan magana. Sa'ad bin Abi Waqqas, lokacin da aka zo yaƙin Ahzab, da aka zo yaƙin Ahzab, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da wato yarjejeniya tsakaninsa da Yahudawan Banu Quraiza, da Yahudawan Banu Quraiza, cewa za su tare ɓangaren su, ba za su bari a shigo masa ba. Nan manzala sallallahu alaihi wasallama ya haƙa rami, nan manzala sallallahu alaihi wasallama ya yi alƙawari da Larabawan Gadafa, nan manzala sallallahu alaihi wasallama ya sa sojoji su tare. Ana cikin wannan nutsuwar Aka zo aka kawo manzala labarin cewa Yahudawan Banu Quraiza sun warware alkawari. Yahudawan Banu Quraiza sun warware alkawarin da suka yi manzala na ba za su kare shi, to sun daina yau tun da rana ɗaya ce za a zo a gama da shi, to sun warware wannan alkawari. Manzala sai ce Sa'adu ya tashi ya tafi Banu Quraiza dan ya je ya tabbatar da wannan magana haka take. Sa'adu ya zo wajen Yahudawan Banu Quraiza, suka faɗi miyagun maganganu kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa dama sun bi shi ne don tsoron wani abu kai ya faɗa musu, tun da yau an zo za a gama da shi sun warware alkawari. Suka faɗi maganganun da bai kamata ba. Da Sa'adu ya zo, mazala ya ce yaya abinda Sa'adu ya gaya mazala gaskiya ne, sun warware alkawari, amma maganganun da suka faɗa ba zai fito a bakin shi. Shi ne ladabi. Yahudawa ne suka aibata manzala sallallahu alaihi wasallam. Da Sa'adu ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, abinda ya gaya wa Annabi, eh gaskiya ne, sun warware alkawari. Manzala kuma ya gamsu da wannan magana, bai da buƙatar a maimaita masa mai suka ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ga waɗanda ma suka faɗa kenan. To ina wanda ba su faɗa ba, ba haka aka faɗa ba, amma ka juya ka markaɗa ka faɗi maganganun da wato to ai dai mun ji Alƙur'ani ma Fir'auna ma ta aka a gaya masa magana mai taushi. Fir'auna ma ta aka a gaya masa mai taushi. To kusan babu wani mutum da zai taɓa cewa ya taɓa ji wani malami ya ko wani mutum ko wani kafiri ko wani bayahudi ya gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan magana. Duk wata kalma da zaka iya gaya mutumin da bai da daraja a wajenka, to ya dangana ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wata kalma da zaka iya gaya wa mutum, kai ba kowa ma zai iya mutum ko zagin ka yayi wata magana ba za ka gaya mai ba. To duk wata kalma ta rashin nuna kima da daraja ya dangana Annabi sallallahu alaihi wasallam. To mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala. Dama dai abin ba yadda za mu sai dai mu ta gaya wa Allah. To mun san kuma Allah, wala tahsibanna Allah ghafilan amma ya'malu zalim. Allah ya ce kar ku ga na ƙyale ba kyalewa ne ba. A wata rana na shirya musu da ba za ta yi musu kyau. Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa wa wailul ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim summa yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi samanan qalila fa wailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksubun. Ba a rubuta abu baka ce an rubuta, ba a faɗa abu baka ce an faɗa. Wannan dama sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ai dama shi a wajen su katti yake kiran su, kattin kaza kawai gaba ɗayan su, gaba ɗayan su dama zai musu wato jami'i, ba su da ma wani amfani a baki ɗayan su. Yana tuhumar su da ma addinin ma nan da muke ba shi ne kamata mai ba, yanzu ne yake gano wani addini da can asali ma shi ya kamata a bi. Ashe duk wannan wanda ake bi ɗin nan wato duk ba shi ma ya kamata a bi. To maganganu dai kusan an yada su a duk kafofin sada zumunta, mutane duk sun ji. To ba shakka ranmu ya yi baki, amma muna juyar da wannan bakin ran Allah ya maida masa. Yanda ya bakanta mana Allah ya bakanta masa. Miyagun maganganun da ya faɗa kan annabinmu da sahabbansa Allah ya maida kan shi. Alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah kare ya sake je da mu miyagun maganganun mugayen mutane irin waɗannan. Najeriya ko da aka ce kowa ya addininsa, ai ba mu taɓa jin irin wannan. Tangaran mutum da lafiyarsa ya dinga duk wani mutum da ka sani da daraja a wajen ka wanda an faɗe shi wato sai ka ji kamar kai sujada, to ya kamo sunan shi ya zunduma mazaki haka kawai. Wai kuma duk wani abu yake so ya gano ko ya koya. To muna godiya ga gwamnatin jihar da ta yi wuf kafin musibar da domin wata kufi ta tallata siban da ladina zalamu minkum khassa. Abin da yake jawowa watakila in Allah ta shi fushi da shi sai ya hada da mu gaba ki da. Nana Aisha ta ce manzo Allah ya ce irin wannan idan musiba ta zo sai Allah ya kifar da garin gaba ɗaya. Nana Aisha ta ce yanzu Allah ya kifar da gari bayan a garin akwai mutanen kirki da ba ruwansu.
Manzo Allah ya ce yi Allah zai kifar da su gaba ki ɗayan an je can sai a ware. Amma dai kaga nan ai an muku kuɗin goro ko. Manzo Allah ya ce idan musibar ta tashi zuwa da mutanen kirkin da ba mutanen kirkin ba, duk Allah zai haɗa duk ya watsa ya kifar da ku. To kuma in an je can kafin a ware malam, ai an galabaita. A ce duk wannan tawagar da suka yi manzo Allah laifi ce, kafin a zo a ce banda wannan shi bai faɗa ba, shi wannan ya ce ba ruwan shi, shi wannan kaza kaza kaza, a gano, a je a gano shi shine yake yi, ai ya cuce mu. To mun gode wa Allah da aka yi wuf aka kawo ƙarshen wannan abu. Muna fata Allah ya sa wannan hukunci zama shine na ƙarshe a kansa. Wannan wajen ya zama da bai ƙara zama wajen da za a aibata musulmi ma, ballantana sahabi, ballantana kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kuma ya ƙara tsare mu. Babban musiba da ta jawo wannan shine cewa kowa ya zaman kanshi, kowa iya abin da ya fahimta shine na ƙarshe, ba sauran kowa a samanka, kai abin da ka fahimta shi. Maganarsa da na ji Ibn Wahabin, tunda shi astaghfirullah zan ce an yi ƙasa ƙasa, an baro sahabbai, an baro almajirin Imam Maliku ne, da ya dinga faɗin yadda zai lakaci hancin Ibn Wahabin, babban malami daga cikin manyan almajiran Maliku. Ƙarshe ce kai Maliku ma wance kali zan yi da shi, ba ma wani Ibn Wahabin ba. To yanzu hankali ya yarda da wannan? Yanzu Ibn Wahabin ɗin nan yau ana cewa Ibn Wahabin, Ibn Wahabin sama da shekara 1000 kuma a maganar addini. Yau shi rana ɗaya ya ce zai turmuza hancinsa, zai lakace hancinsa, zai wuji-wuji da shi, zai hankaɗe shi. So, ai mun dai gode wa Allah da Allah ya nuna mana ƙarshen wannan abu. Allah ya sa abin ya tafi kenan. Kuma da sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya ba ita gwamnati iko ci gaba da tsawa ga dukkan mutumin da aka zai tsallake iyaka. A dawo da shi, a daidaita shi akan cewa nan ya kamata ya tsaya. Amma irin wannan musiba, wato ba mu taɓa jin irin ta ba. Ko wancan mutumin na Neja da aka ce an dakatar, babban muguwan magana da ya faɗa, ya ce Umaru ya kafirta, ya tsaya iya nan, amma bai kunduma mai zagi ba. To shi ko wani ba abin da bai gaya sai na Umar, ba abin da bai gaya sai na Abubakar. Wasu ma share su yake daga duniya gaba ki da, irin su sai na Anas, share su yake daga duniya, san ma ba a yi su ba, ba a taɓa yin shi ba ma, manzala bai san shi ba. Kuma wani zai yi karatu kuma sai ce Anas ya ce, kuma sai ya kawo hadisin Anas ya faɗi mu'jizar sai na Musa alaihi salam ta bugar da ruwa daga jikin dutse. Sai ce amma mu'jizar manzala ta fita Annabi Musa, domin shi manzala ya bubbugar da ruwa daga yatsunsa, amma fa Anas ne ya faɗa. Saboda haka in dai Anas ne kawai ya faɗa wannan magana, wannan magana ƙarya ce. To shi kenan, yanzu tunda Anas ne kawai ya faɗe ta, ta zama ƙarya in ji shi. To yanzu ya nuna manzala bai da mu'jiza kenan, tunda ba wanda ya faɗa, wanda ya faɗa ɗin ya ce ƙarya yake. To yanzu kaga ai ba mata a kwatanta tashi ta Annabi Musa bai ma da ita, tunda ba Anas ɗin. In dai za ka rawaici karamar mu'jiza ta manzala, dole ka faɗi Anas, dole ka ce Anas ya ce, domin shi ya abu cikin manzala, shi ya gani da idansa. Babu wani abu da za ka na addini ba ka ce Anas ba. To tunda Anas ka ce babu shi a duniya, kaga babu wannan karama kenan, tunda ba wanda ya rawaito ta. Babu wani karatu da za ka yi sai ka karanta Anas, haka za ka hakura.
Dole.
To kaga abin wato dai sai dai mai ta gode wa Allah, kuma ita ma hukuma mu gode mata. Kamar yadda na faɗa, babu shakka ta yi mana biki kuma ta kyautata mana, mun ji daɗi. Wannan abin da sai dai ya sa mu kuka a zukatanmu kawai. To amma yanzu Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo lokacin da za a nuna wannan mutum laifi ne yake, kuma abin da yake ba daidai ba ne, kuma ba zai ƙara yi ba, an hana. Kaga ai abu ya yi daɗi.
Alhamdulillah.
Allah ya kyauta, Allah ya shirya da mu, Allah ya tsare mu. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu ala sayyidina wa nabiyina annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kaseeran da'iman abada ila yawmiddin. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakeel wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Alhamdulillah.